Da so ɗaya ne a shekara, 12 ga wata.
Na'am.
To kuma yaya kuma kullum kullum ake ba lokaci? Dalili, lokacin da ke ɗan jin hankali akan maulidi, su makwabtan namu da aka ba mu aiki a To suka mun wannan tambaya din.
Kashe wannan. Na'am. Na'am.
Yawa, kuma sun an taɓa shirya maulidin ma a garin su, to dai Allah bisa abin nan ba.
Allahu Idan na fahimci wannan tambaya, suna cewa da maulidin ko kuma maulidin ana cewa a watan Rabiul Awwal ne ko?
Insha Allah.
To amma kuma me yasa ake yin maulidin kullum ko kuma ake yin sa a wajen ma watan Rabiul Awwal kenan? To abin da yasa kaga muke yin maulidi har a wajen watan Rabiul Awwal, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama farin ciki da samunsa bai keɓanta sai a wannan watan kawai ba. A tsawon rayuwar mutum ma baki ɗaya za ka iya ambata Annabi Muhammadu, kuma za ka iya nuna girman Annabi Muhammadu, saboda babu inda aka keɓance aka ce sai a wannan watan kaɗai. Ɗaya kenan. Abun da yasa kuma aka fi yawaitawa a watan, saboda munasabar a watan aka haife shi. Shi yasa na faɗa nake cewa bari ku ji da Allah yadda wannan amsar za ta fito, kuma mu kiyaye wannan dukanmu. Idan misali mutum ya ce maka, me yasa kuke ƙetare watan Ramadana, me yasa kuke ƙetare watan Rabiul Awwal da yin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce masa ai ba a keɓance maulidin Annabi Muhammadu zalla a watan Rabiul Awwal ba, ɗaya kamar yadda ba a keɓance tafsiri zalla a watan Ramadana ba. Ko mu fahimci maganar ba? Yanzu misali mai wannan zai iya cewa to kenan in ba a watan Ramadana ba za ka yi tafsiri ba. Idan kuma ka yi tafsiri a wajen watan Ramadana, sai a ce to me yasa ka yi tafsiri? An fahimci me nake magana? Ko ba mu gane ba? Amma kowa ya sani an fi yawaita tafsiri a cikin watan Ramadana saboda munasaba, kamar yadda na gaya muku, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shi kuma wannan Rabiul Awwal saboda munasabar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan. Ina fata mun gane. To wannan kenan. Wani ya
Musu tambaya.
A yi masa, ga wata tambaya.
Eh to.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yana tambaya ne akar makallahu. Wai yawanci masu maulidi idan suna yin maulidi, idan aka yi musu tambaya sun fi amsa tambayar da misali fiye da yadda suke ba da hujja a cikin Ƙur'ani da hadisi. Akar makallahu, me hikiman wannan?
To wannan abin da zan gaya masa shine ya riƙa sauraron maulidin kuma ya riƙa bibiyan hujjojin da muka faɗa akan maulidin Annabi Muhammadu. A jiki zai ji mun kawo ayoyin Alkur'ani akan maulidi, mun kawo hadisan manzon Allah akan maulidi. Ga misali, farko na ce muku Allah ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Game da falalan da Allah ya muku da rahamar da ya muku, ko sai Allah ya ce ku yi farin ciki. Allah ya ce mutane su yi farin ciki da wannan rahamar. Waye rahamar a nan? Nace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda wannan rahamar, Abdullahi da Abbas shi kansa ya fassara ta da Annabi Muhammad a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti. Saboda haka kaga Allah kuma da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zamo rahama ga talikai. Wannan ayan Alqur'ani ne. Kamar yadda Allah yake cewa waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Dukkan abun da ya shafi alkhairi Allah yana umurni da mu aikata shi. Kowa ya san cewa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne. To wataƙila ta yi ka ce to ai a nan ba ambaci sunan Annabi Muhammadu ba, amma wancan ayar wanda ta ambaci rahama, na gaya maka Annabi ne wannan rahama, kuma Allah ya ce mu yi farin ciki da wannan rahama. Kaga wannan aya ce ta Alkur'ani. A ɓangaren hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gurguje na ce an tambayi Annabi a game da azumi ranar Litinin. Hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim. Ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmin ithnaini, an tambayi Annabi game da azumi ranar Litinin, ya ce zalika yawmun wulidtu fihi, saboda ranar ne aka haife ni. Sannan na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi wa qira'ati alquran. Wannan ma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan ga hadisin da Ibnu Hajar, babban malamin hadisi.
Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharhun Fathul Bari, har a yau ba samu sharhan wanda ya yi wa Bukhari aiki irin Ibn Hajar ba. Shi kansa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo hadisi, ya kafa wa maulidi hujja da wannan hadisi, wanda kuma kowa ya san matsayin Ibn Hajar a layin hadisi.
Gaskiya.
Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafinsa mai suna Tamamul Minna ya kafa hujja da Ibn Hajar ya kai sama da wuri 80 a littafi ɗaya kawai ma. Amma Ibn Hajar yana cewa wannan hadisin yana karantar da watan ana iya nuna godiya wa Allah akan wannan ni'ima. Misali, lokacin da manzo Allah ya je garin wato Madina, ya samu Yahuda suna azumin Ashura, ya tambaye su me yasa suke wannan azumi, suka ce saboda ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa, suna yi ne saboda su gode wa Allah akan wannan. Sai a lokacin sai Ibn Hajar yake cewa to ƙarƙashin wannan hadisi za mu iya fa'idanta, ashe ana iya ware rana na musamman saboda a gode wa Allah akan wata ni'ima da Allah ya wa mutane. Sai ya ce to wace ni'ima ce tafi ni'imar samun manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Ibn Hajar ne ya kafa wa maulidi hujja da wannan hadisin. Sannan haka al-Imam Suyuti shi ma ya kafa wa maulidi hujja da hadisin manzon Allah, shine hadisin Anas dan Malik wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da an-nubuwa, annabi ya sake yanka wa kansa bayan an aiko shi a matsayin annabin Allah. Misali, kamar yadda kowa ya sani, ranar 7 ga haihuwan manzon Allah, wato kakansa Abdul Muttalib ya masa yanka. Kowa ya san kuma al-aqiqatu la tu'adu marratayn, yankan suna ba a maimaita shi sau biyu. Saboda haka wannan yankan al-Imam Suyuti ya ce manzon Allah ya sake yanka wa kansa saboda ya gode wa Allah da ya samar da shi a matsayin rahmatan lil alamin.
Allahu
Wannan hadisi shi kuma ya kafa hujja wa maulidi.
No.
Sannan abu na gaba, hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wanda shi kuma wannan hadisin al-Imam Bukhari kowa ya sani a ɓangaren ingancin hadisai, in ana cewa da littafi ne ya yafi inganci a farko shine Sahihul Bukhari, kamar da al-Imam Suyuti ya kawo baiti ma musamman akan haka, ya ce babu wani littafi da yafi inganci sama da Bukhari. So wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari cewa Abu Lahab duk ranar Litinin sai an sassauta masa azaba. Me yasa ake sassauta masa azaba? Saboda ran da aka haifi Annabi Muhammadu ya yanta Suwaibatul Aslamiya, bai ma san annabi aka haifa ba fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shi kawai an haihu, saboda haka ya samu labarin wannan haihuwar, sai ya dace da yanta Suwaibatul Aslamiya da yayi, wato annabi ne aka haifa. Sai wannan din ta masa amfani, duk ranar Litinin sai an sassauta masa azaba. Wannan ma hadisi ne, wannan hadisi kuma yana nan a cikin Sahih Bukhari. Shi yasa malamai da yawa suka waƙe ma hadisin din su An-Nasiruddin Dimashqi, yadda yake cewa idza kana hadha kafiran ja'a dammuhu wa tabbar yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawmin ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada wa ma dhannu bil abdi alladhi ala umruhu bi ahmada. Waɗannan duka suna nan. Wato yanzu a taƙaice, yanzu suna magana cewa ba ma kawo hujja. Na bijiro wannan saboda wani kila masu tambayan suna kusa, ko kuma wanda suka jefa wannan tambayan suna gefen wannan wajen. Shi yasa a takaicen takaitawa su.